هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا آتيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
الوجه الثالث على مذهب من قال بالصرفة.
Wajen misali, fuska ta uku ta ijazar Qur'an shine ala mazhabi man qala bi sarfa, a bisa mazhaba wanda yake juyarwa aka yi shine sarfa.
كان في مقدور البشر فصرفوا عنها.
Mu'arada. Shi annal mu'arada ta jayayya kanar fi maqduril bashari, yana cikin ikon mutum, fasirifu anha, amma sai aka kare su. Su wani sun ce za a iya kwaikwayon Qur'ani, kawai kare su Allah ya yi. Ita ce mazhaba ta uku din.
أو على أحد مذهبي أهل السنة.
Mazhabai ahli sunnati ko kuma a bisa ɗaya daga cikin mazhabobin ahli sunna ta biyu.
To من أن الإتيان بمثله من جنس المقدور.
Min jinsi maqdurihim, su kuma ta suka haka. Kwatan zuwa da kwatankwacin Qur'ani yana cikin jinsin abin da za su iya.
To ولا
Ba yana cikin makadurin jinsinsa, wato wannan abun wato zai iya samuwa.
to To ولكن لم يكن ذلك قبل ولا يكون بعد.
Zalika qablu, kafin wannan bai samu ba, wala ya kunu ba da nan gaba ma ba zai samu ba, wannan jinsin ba zai tabbata ba.
إيه. إن الله تعالى لم يقدرهم ولا يقدرهم عليه.
Ya domin da anna Allah ta'ala lam yuqdirhum alaihi, bai ba su ikon haka ba.
وبين المذهبين فرق.
Farkon bayyana abin da ke tsakanin mazhabobin guda biyu, da mazhabar sarifa cewa mu'arada fi maqduril bashari, da kuma sha'anar itiyana bi mislihi min jinsi maqdurihim, ya ce akwai bambanci a mabayyani.
إيه. إيه. To عليهما جميعا.
Wa alaihi ma jami'a, akan mazhabobin guda biyu baki ɗaya.
إيه، وعليهما To فترك العرب bil itiyani bima fi maqdurihim.
Wato barin larabawa da zuwan abin da yake cikin ikonsu.
To awwa أو من جنس مقدورهم.
Ma huwa min jinsi maqdurihim, ko kuma abin da yake cikin jinsin abin da za su iya.
To waridahum bil bala'i wal jala'i.
Yaddarsu da bala'i, sun yadda da bala'i ya same su na wulakanci, wal jala'i da kuma kora daga gidaje, kori mutum da garinsu, wasu ba'i da kuma riba cewa
To wal jala'i wasiba'i wal izlali wa taghayyir al hali
da ƙasƙantawa, da yi hali da canjin hali, wa salbin nufusi wal amwali, da sun ce rawuka da dukiya, a kashe kuma a karɓa dukiyar, wata ƙari da ƙwanƙwasarsu, ta ƙwanƙwasar kansu, ku zo da shi in kun isa, da zargi, wata ajiza da kuma gajiyarwa, da gatse da kuma narko.
salbin nufusi wa taqri'in to wa tawbihin wa ta'jirin wa tahdidin wal wa'idi.
A biyanu ayati, ita ce aya mafi bayyana yaji anil itiyani bi mislihi, na gajiyawa akan zuwa da kwatankwacin Qur'ani,
Abyanu ayatin lil ajz an al ityan bi mislihi wan nukuli an mu'aradatihi.
da kuma tsorata an mu'aradatihi ga buran jayayya da Qur'ani,
To wa annahum muni'u an shay'in huwa min jinsi maqdurihim.
an shay'in min jinsi maqdurihim, cewa an hana su abin da yana cikin jinsin ikonsu.
To wa ila hadha dhahaba al-imam Abu al-Ma'ali al-Juwayni.
A bisa haka ne Abul Ma'ali al-Juwayni, al-Imam Abul Ma'ali al-Juwayni da wagairuhu da waninsa akan haka suka tafi.
وغيره. To qala wa hadha indana ablagu fi kharq al-adati الأفعال البديئة في أنفسها.
Bil af'alil badi'ati fi anfusiha, ya ce wa haza, wannan abin da ya lissafa, rida bil bala'i da aljala da asiba da al-izlal, taghyir al-hal, salbin nufus wal amwal, at-taqri, at-tawbih, at-ta'jiz, at-tahdid wal wa'id, duk gabaki ɗaya.
إيه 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 توفيق والوعيد. إيه
Yace ablagu a gurinmu ya fi kaiwa mutuƙa fi karƙil adati, wajen saba al'ada, bil af'alil badi'ati fi anfusiha, cikin ayyukan da suke makayanta akan kanta.
To. To.
Abinda kai ka san shi kuma yana burgewa, a zo da wani abu da ifi nasa,
Eh. Eh. Eh.
ya fi nasa, ya ce shi a gurinsa ba shi ne ifi wancan abin da annabi alaihi ya zo da shi na Qur'ani, shi ya fi kaiwa mutuƙa.
Eh. Eh.
Ka kalbil asa hayyati, kamar juyawar sanda ta zama macijiya da makamancinta.
Ka qalbil asa hayyatan wa nahwiha fa innahu
Shi a gurinsa ba shi ne ya fi ba, wancan ya fi wannan ba.
to wace
Eh, amma ga dalilinsa fa.
To fa innahu qad yasbiqu ila balin nazir bidaran.
Fa inna, domin cewa shi malin naziri badaran, wato aka ce Badar, wato farkon farawa, abu yana zuwa kana kallonsa, to abin da zai wato zai riga zuwa a cikin zuciya da tunanin mai kallo, anna zalika min iktisasi sahibi zalika, cewa wannan abun kamar jefa sanda ta zama macijiya, to wanda zai fara kallo da farko zai ɗauka Annabi Musa alaihissalam shi ma mai sihirin ne.
Eh. لأن ذلك من اكتاس صاحب ذلك. إيه. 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 To.
Sahibi zalika, amma bi mazidi ma'arifatin fi zalikal fanni, ƙwarewa kawai ya fi su, ƙwarewa ya fi su, wa fadl ilmin, kuma ya fi su ilimi.
إيه. بمزيد معرفة في ذلك. To. To. الفن. To في ذلك الفن وفضل العلم.
Fi zalikal fanni wa fadl ilmin, ba fi su ƙwarewa a wajen wannan fanni, ya fi su ilimi.
إيه. To ila an yuradda zalika sahihun nazari.
An yi da zalika sahihun da to sai kuma an zauna an yi tsayi, mai hankali ne zai iya gane cewa ba haka ba ne, amma farkon abu yana zuwa ba wanda zai gane, sai ɗauka shi ma irinsu ne ya zo da shi, ya fi su ƙwarewa, don haka ya cinye su.
To.
To kafin sai an samu nutsuwa, sannan mutum ya auna, to sai ya gane ba irin su ne.
To. Mm.
Shi ka ga mizan daka ai nutsuwar yi da ya ce a bincika masa a gani wani gurin ya yi tulluƙuƙui a jikin sandar ko bai yi ba, ana ca bai yi ba, to sai san ba ɗan dabo ba ne.
Eh. Mm. Eh. Eh. Eh.
To shi abin da Imamu ya faɗa kenan, alƙali.
To. To. Wa amma tahaddi lil khaiq al mi'ini hina minan sinina.
La'iƙil ma'ina mina sinina, amma ƙalubale lil khala'iqi ga halitta gaba ɗaya, alma'ina mina sinina, munya daga shekaru, shine ma'in, munya.
Eh. Eh. To. Minya.
Munya ba ake cewa arba minya ba, ai minya 100 kenan da Hausa, 100 minya.
Ah. To. Eh. To.
Eh, ai ba a ce arba 100, sai a ce arba minya.
To. Minya. Eh. Arba'iniya.
Ya kaga 400 ke shekara arba minya.
Eh.
To minya shine ma'in.
To. To. Bi kalami min jinsi kalam
Minya shekaru, bi kalamin min jinsi kalamihim, da zance da yake cikin jinsin zancensu, to bi mislihi, su zo da kwatankwacinsa, kuma ba su zo da shi ba.
liya'tu bi mislihi falam ya'tu falam yabqa ba'da tawfar da
Wa furid da wa'i, ba abin da ya rage bayan da wato yawaitar abin da zai sa
To alal mu'aradati
alal mu'aradati, wato a bisa jayayya,
summa adadamiha.
suma adami hasanan, kuma rasa ta, rashin jayayyar.
To illa an mana Allahu halka anha bi masabatin.
Eh, cewa Allah ya hana halitta an haga barin wannan mu'arada, shine jayayyar,
To ma law qala an-nabiyyu.
bi masabati, a mazaunin malau ƙala nabiyun, wato a ce annabi ya ce, ayati an yamna Allahu al-qiyama anin nasi, ayata shine Allah ya hana mutane tsayuwa, ma'a maqdiratihim alaihi, tare da suna da ikon tsayawar, zamanata anhum, da kuma ɗauke musu shamajika, shine zamana.
To. Eh. To. Ayati an yamna Allahu qiyama an-nas ma qaduratihim wartifa'a zamanati. To. To.
In ka ce wannan zamna, zamna, to mai cutar shamajika kenan.
Eh. Eh. To.
Ya ga mutum ya fiye kasala, yana zama da kyar, ita ce kai wannan kuma mai shamajika cuta ce, ce an ɗauke musu ita, ba su da shamajika, kuma ce ba za ku iya tashi ba, su kasa tashi.
To falau kana zalika wa ajjazahum Allah ta'ala an al-qiyami.
Allah ta'ala anil qiyami, da zai kasance haka kuma Ubangiji ajjazahum, ya gajiyar da su anil qiyami, wato gabaran tashi,
To lakana zalika min abhara
min absari ayatin, da wani ya zama mafi aya wacce ta fitowa fili,
wa azhar dilalati
kuma mafi bayyana dalala.
wa billahi tawfiqu.
Lahi tawfiq, gam da katar yana gurin Ubangiji subhanahu wata'ala.
وقد غاب عن بعض العلماء وجه ظهور آياته.
Wajahu zuhuri ayatihi ala sa'iri ayatil anbiya.
سائر آيات الأنبياء.
Wato ya faku gaburan waɗansu malamai.
To.
Wajahu zuhuri ayatihi, fuska bayyana ayoyinsa a bisa tarsashin ayoyin annabawa.
To, hatta ihtajja an zalika.
Da uzuri an zalika. Har ya kama wato ya buƙaci yin uzuri an zalika ga wannan.
Bi dikkati
Kace afhamil arabi, wato da dukka wato zurfin fahimtar larabawa.
To, wa zaka'il albabiha.
Albabiha Da kuma kaifin hankalinta.
Wa wufuri uquliha.
Akal uquliha, da kuma cikar hankalinsa.
Wa annahum adraku
Kurin mu'jizata fihi bi fidinatihim, cewa sun gano gajiyawa ta gajiya zuwa da Qur'ani bi fidinatihim, da basirarsu.
Wa ja'ahum min zalika bi hasabi
Haza idrakihim, wannan ya zo musu kwatankwacin idrakinsu.
To, wa gairuhum min al
Kibdi, amma waɗansu daga cikin waɗansunsu wanda ba larabawa ba.
To, wa
Min al-qibdi, daga kibdawa mutanen Fir'auna kenan. Wa bani Isra'ila, da banu Isra'ila.
Wa gairihim.
Wa gairihim, da waɗansu.
Lam yakunu bi hadhihi
Bi haza sabili, su ba su da wannan tafarkin.
To.
Su iya gane abu da fiɗina basira. Idrakin su izo su gane kamar da duk larabawa suka yi. Ai kaga da yawa wanda suka ja aka dinga aran gama da su, annabi alaihi ya ce ku rabu da su, suna da hankali, za su gane abu na. Kaga haka ya faɗa kan Khalid ibn Walid, ya ce ku rabu da shi, hankalinsa zai kawo shi. Hankalinsa suka auna sai kawai su karɓa. Amma kibdawa da banu Isra'ila ba su da irin wannan.
Bal kanu min gabawati.
Kanu minal gabawati, suna cikin gabawa, wato dolanci.
Wa gillatil
Wa qillatil fi'na, da ƙarancin lura.
Bihaisu jawwaza
Alaihim fir'aunu annahu rabbuhum.
Annahu rabbuhum.
Yana fir'auna ya ce shine ubangijinsu.
To.
Sun fa san ungozo masa fa wacce ta yake musu cibiya. Wai ce ana raba kuma alawai suka ce ishi kenan. Istakhaffa qaumuhu fa akhafu. Fasu wasa da hankali kurin ya ce hazihi al-anharu tajri min tahti ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani ilahu ba ni ba. Wannan koraman ba da iko na take tafiya. Bayan shekara 40 ya saka wata riga ya ado, ya saka zinare, ya kada ta ta kara, ya ce kai wa agga riga irin wannan, ana rabbukum al'ala. Sai suka bi. Ya ce to gabawa ce, wauta, jahilci da wauta da ƙarancin basira.
Gaskiya. Wajawwaza alaihim samiriyu zalika Fil ijli.
fil ijili. Su kuma banu Isra'ila bayan an halaka Fir'auna fa a gaban idansu, suna kallon Fir'auna yana wuntsil wuntsil a ruwa yana neman taimako, ya halaka da shi da mutanensa kaf. Aka kuma fito da shi don su gani kar su ɗauka ba Fir'auna ba ne. Allah ce nina ji ka bi badanika litakuna liman khalfaka aya. In ba su gani ba aka ce a Fir'auna ya fi gaban ya mutu za su yadda. Sai suka juye ga wasu suka gani, suka ciccire kayan ado da gwalagwalai da zinare duk da isa suka cire da shi da makarrabansa, aka jefar da gawawaki. Sun faga wannan.
To.
To da haka shi Musa Samiri sai ya ɗebi duk zinaran da yake hannunsu. Annan Musa alaihissalam ya tafi munajati, sai ya ƙera maraƙi, sai ya sami kabdatun min asarin rasuli min asari hafidi abin nan na ita ta godiyar wanda ya shige gaba. Shi mala'ika Jibrilu ne ya taho da godiya yana tafiya. Shi Musa Samiri ya gane, ya ga duk inda ta taka gurin yana motsi, sai wuf ya ɗebi ƙasar gurin. To ana Fir'auna yana nema ya ɗan yi titir-titir, so da ya san shi bai isa a yanka ruwan nan saboda shi ba, a raba ruwan saboda shi bai isa ba. Kar i shiga abu i ɓaci, kar i dawo kuma mulki ya kari. Da sai malaka Jibril ya wuce da wannan godiyar, yana wuce sai dokin ya bi ta kawai, sai aka tafi, sai suka shiga aka halaka su. Ana haurawa an gama, Musa Samiri ta sai ya kera maraki, ya kwaba wannan ƙasa ya dunkula ta ma kamar zuciya, sai ya saka a ciki lahu khawar, sai dinga gunji kamar yanda ɗan dalo yake yi.
Ya dinga gunji, ya dinga gunji, sai haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiyahu. Wannan shine ubangijin ku, ubangijin annan Musa, sai ya manta shi ana sau sai suka yi da suka bi shi. To kaga hankalin su kenan. Ga fa wanda ya halaka Fir'auna akan idan sun gani, kuma annan Musa ya tafi wanda zai ta, amma da aka ce musu wannan Allah sai suka yadda. Sannan da aka ci gaba da tafiya sai suka tadda waɗansu mutane suna bauta wa gunki. Sai suka ce ya Musa ja Allah na ilahan kama lahu mu aliha, aka samu mana gunki mabauta masa kamar subhanallah. Banda annabi wa zai karɓi wannan? Sai a ce abu ya dame, an gama halaka Fir'auna a gaban sa ma duk da kawai san Allah ba. Ga gunki ma sa Allah na ilahan kama lahu mu aliha, samu mana gunki mai bauta masa kamar yadda suke da gunki. Ya ce wala antum qaumun tajhalun, haka ya ce wannan dai jahilai ne.
Ba da imanihim.
Eh, bayan imaninsu da Allah kuma suka yi da suka karɓi wannan marikin.
Wa abadu masiha
ma ijma'ihim ala salbihi. Wasu suka ce suna bauta annabi Isa ma ijma'ihim ala salbihi, tare da sun hada akan cewa sun gice shi, amma ko shi suke wai bautawa.
Gaskiya.
Kuma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahu.
Walakin shubbiha lahu.
Aka kashe shi ba su tsire shi ba ko su gice shi, walakin shubbiha lahu. An musu ko rufa rufa ne haka.
To faja'atuhum min al-ayati zahirati bayyinati lil absari
Ayati zahiratil bayyina. Bi qadari galada afhamihim.
Afhamihim.
Sai ayoyi mai wato mabayyana wanda suke fitowa ƙwaro-ƙwaro ga mai gani ta zo bi kadari galada a fahamihim, gwargwadon wato fahimtar su wacce take mummuna.
To ma la yashkuna
Wani fihi, abin da ba sa kokonto a cikinsa.
Wa ma ahaza.
Faƙalu.
Faqalu lan nu'minu laka hatta nara Allah
hatta nara Allah jaharata. Duk sai da aka zo musu da wani abu wanda abin arsana alaihim dufana ko wal jarada wal qummala wadda fadi'a waddama ayatin mufassala, duk suka gani, maimakon su yi yadda sai suka ce lan numina laka hatta nara Allah jaharata. Ba za mu gaskiya ba su gaskiya da ke sai mun ga Allah kuru-kuru. Ba ka zarhu sa'iqatu, kai iska tsawa ta halaka su gaba ɗaya. Amma da annan Musa alaihi salam ce laushi ita halaktahu min qablu wa iya Allah, da ka sani da ka halaka su da ni kan kafin yau, saboda ya san inadin banu Isra'ila, in ya koma za su ce ya tattara mutanensu an kashe musu su. To Ubangiji sai sake tashin su, su ba a suna tashe su.
Walam yasbiru Salwa.
Alal manni was salwa. Kuma suka kasa haƙuri akan manni da salwa.
To
Mannu darbako da kuma soyayyen dan shila. Eh, darba.
To.
Yanzu na jin yara a gari ba su san darba ba fa. Eh, darba. Ba su san darba ba. Tana da daɗin sha ko za ganta kamar fara saƙar zuma. Ko babu wannan kakin a jikinta sai zaki kura. Eh, to ita ce take saukowa da kuma naman wato ɗan shila soyayye, su ci su ƙoshi. Ya tashi da lokacin cin abinci sai abin ya dawo sai su ci su ƙoshi. Sai suka ce lan nasbira ala da amin wahid fadu lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard. To haka suke. Wastabdalu allazi huwa adna billazi huwa khair.
Wastabdalu allazi huwa adna min allazi huwa khairu.
Sai suka canja abin da yake mafi alheri da kuma abin da yake koma baya.
To wal arbu.
To kaga wani yana kafa mana hujja da banu Isra'ila da kyaudawa, duk ga irin nasu hankan ga yadda suka ta tafiya, a nuna musu wannan aya sai su bijire, a nuna musu wannan, har a ƙarshe ma aka ce wa izna ta kanal jabala fawqahum, da aka ce su ba da gaskiya su ce su shiga, wa qalu hidda, sai suka yi zinga da hinda hinda, alkama alkama, aka daga dutse sai ga katon dutse ya ta hau sama, ce kumi kawai ko danne ku, sannan suka haƙura suka bi. Amma da aka wuce nan sai ka sake bujirewa.
Wal arbu ala jahiliyatiha.
To fa matsalar su Su Yahudu wato madiyanci ne ya mallake su, shine materialist mentality, shi ya kama mu yanzu.
Shi ya kama mu a yanzu. Eh, duk abin da ya shafi Allah mutane ba su fi yadda da shi ba, sai na fili ƙuru-ƙuru. In wani abu ya same su aka zo abin da ya shafi Allah ya warware matsalar, goban irin ta same ba sake bin gurin Ubangiji ba, sai sun sake ƙurewa ba yanda za su. Mu muka saba haka da mutane yanzu. Madiyanci ne wannan da iya yawa. Shi sa Ubangiji subhanahu wataala ya tsara aka haifi Annabi Isa ba uba, ko sa sadu da sai da Allah yana yin komai. Materialist mentality shine tunanin mutane yanzu, duk shi ake cikin yanzu cutar. Mun zama Banu Isra'ila ce hazwal quzzati bil quzzati. Annabi ce daidai da takalmin dama da hagu haku za ku zama. Da yanda tamun dama da na hagu za ga fiya guda ɗaya ba za ga bambanci ba da girmansa da komai, shi haka za ku tsada Banu Isra'ila hazwal quzzati bil quzzati. Sai Allah ya kiyaye mu.
Amin, amin. Wal arbu ala jahiliyatiha aksaruha ta'rifu bisani.
Wato Larabawa kuma a bisa jahiliyarsu akasaruha mafi yawansu ya atarifu bisani'i, suna ikirari da cewa akwai mahalici.
Wa innama kanat tataqarrabu
bil asnami ila Allahi zulfa.
Ila Allahi zulfa.
Tana kusa, tana wato bauta wa gunki ne domin ta samu kusaci da Allah. Ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Suratul Zumar ko? To haka suka ce.
Wa minhum man amana billahi wahdahu min qabli rasul sallallahu alaihi wasallam.
min qabli Daga cikin sa akwai wanda ya ba da gaskiya da Allah kadai kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam, bi dalili aqlihi, da dalilin hankalinsa, wa safa'i lubbi, da kuma gogewar tunaninsa tas.
bidalilil
Shine kamar Amr ibn Abasata. Kaga shi bai dai bauta gunki ba. Tunda ya taso ya ce shi dai bai ga dalilin da zai ɗauki abu shi zai sassaƙa shi da kansa, ko shi zai kwaɓa ƙasa ya gina butun-butumi kuma ya kwanta yana bauta masa. Ko mutum yana tafiya a dawa, in buƙata ta kama shi sai ya zauna ya tatsi taguwarsa, sai ya ɗauki madarar ya ɗebo rairayi ya kwaɓa, sai butun-butumi kuma kwanta yana roƙon su ya warware masa matsala. Ya ce to ni ban ga dalilin da za a yi haka ba, mai hankali ba zai wannan ba. Amma ba shi da wata hujja kuma da zai kafa akan Allah ɗaya. To sai ya ji an ce Annabi alaihi ya bayyana a Maka, ana nan ana ta fafatawa da shi, ya ce Allah ɗaya ne. Maka ta tunzura, an yi wannan, an yi wannan, ba sai taso ya taho Maka ba. Da ya zo sai tadda Annabi alaihi salam gidan Arqam ibn Abi Arqam. Ya tadda shi a gidan Arqam ibn Abi Arqam alaihi salatu wassalam, sai ya shiga. Sai ce na ji labari an ce ka zo kana sukan bautar gunki, ni ko ban yarda da bautar gunki ba, ba ni da ilimin da zan iya kafa hujja, kai kuma an ce kana ta kafa hujja an rasa yadda za a yi da kai. Waye tare da kai? Sai ce ɗa da bawa. Ya ce ga Bilal bawa ne amma yana tare da ni, ga Abubakar ɗa ne yana tare da ni. Sai ce ba na hannunka, na yarda da wannan. Sai na ce masa ba za ka iya ba yau, ba za ka yi wannan addini ya fi ƙarfin ka yanzu, ko magarin ku ka zauna sai ka ji al'amari na ya fito to ka zo. Sai koma garin sa ya tanadi taguwa yana ta kiwata ta, yana kasa kunne, yana kasa kunne. Ran nan ya ji labari an ce ai bawan Allah nan ya koma Madina, ya je ya zauna ha an yi yaƙin Badar, duk mai sanadi da na makamai duk an kama su, an kashe manya-manyan, sannan an kame manya-manyan a ribace su. Ya tashi taguwa sai su kwane ta sai Madina. To ya je gurin Annabi su shine musulunta, ya yi masa bayani filla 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 filla. To shi ga cewa ƙara mun sani, ƙara mun sani, ce i kaza ka bar kaza, har aka zo ga sallah. Yake cewa ka yi sallah lokaci kaza ka bari, aka zo illa asar ta yi ka daina sallah har sai rana ta faɗi. Ya ce in ka zo alola, in ka wanke hannu, ruwan ƙarshe zai tafi da zunubanka muddin ka ne sun cika ba'ira. In ka wanke fuska duk alaihi salam ya gaya masa wani ce to kuma ka daina sallah in rana ta yi gora sai bayan ta faɗi. To shine ya zo yake faɗa, akwai wanda yake ce masa yanzu kai ne za ka faɗi wannan maganar? Sai ce da so ɗaya na ji daga bakin Annabi alaihi ko so biyu ko so uku ko so huɗu ko so biyar ko so shida ko so bakwai, da ba zan taɓa gaya wani makaluki ba.
ولما جاءهم الرسول بكتاب الله فهموا حكمته.
Umar Rasul bi kitabillahi. Yau yayin da manzon ya zo musu da littafin Allah, fahimu hikimatahu, sai suka sai kiwon take cikin littafin.
To وتبينوا بفضل إدراكهم لأول وهلة.
Da awwali halatin mu'jizatahu, sai suka bai wato suka gane bi fadli idraki, saboda idrakin da suke da shi la awwali halatin a farkon farawa, sai suka gane mu'jizatahu, mu'jizar Qur'ani.
To. Eh. To فآمنوا به
Fa amanu bihi, sai suka ba da gaskiya da shi. Kulla yawmin imani, a kowace rana sai suka dinga ƙara imani.
وازدادوا كل يوم إيمانا. To ورفضوا الدنيا كلها في صحبته
Duniya kullaha fi suhbati, sai suka watsar da duniya baki ɗayanta a cikin abotaka da shi, sai suka yi ƙauna. Kamar wannan kenan Uqbatu ibn Amr, Uquba wanda ya kawo musulunci Afirka ɗin nan.
وهجروا ديارهم. To. Eh.
Ka san shi mubaya'a da yawa Annabi alaihi salam mubaya'atul arabi. Ka san mubaya'a iri biyu ake wa Annabi, ko ai mubaya'atul hijra ko mubaya'atul arab. Ta arabu shine za su yi wa Annabi alaihi salam mubaya, amma za su zauna a garinsu, za su zauna da dabbobinsu a cikin garke su gaba da kiwo. Abinda aka samu na musulunci a dinga aiko musu su ne.
To.
To shi Uqbatu ibn Amr da yayi wannan mubaya'atul arabi, sai daga baya ce, a yanzu wa'annan dabbobin saboda su zan zauna in bar Annabi sai na Madina ina zaune sai dinga da aiko min? Ya ce ba su isa ba. Sai je kawai dangin sai ce na janye waccan mubaya'ar, dabbobi na rabu da su, sai taho Madina. Shi da Annabi alaihi zai maka mubaya'a ta suhuba ta hijira, shine ya komo na ya zauna. Sai zama daga cikin gwararru na karatun Alkur'ani, manya-manyan faƙihai, sannan babban soja, sannan babban administrator, duk sai da ya samu wannan.
وهجروا ديارهم
Yarahum, suka ƙaurace wa gidajensu da kuma dukiyoyinsu.
وأموالهم وقتلوا آباءهم وأبناءهم في نصرته.
Aba'ahum, suka kashe iyayensu, wa abna'ahum, da 'ya'yansu, fi nusratihi, a cikin taimakonsa. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa duna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanatuhum aw ashiratahum ulaika tawa fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Haka suke a Badar, suka kowane ya ce sai na Umar ya ce kwa rabu da bare, ya duba wanda yake makusancin sai ya duba dan uwan mahaifiyarsa ya bake shi. Abu Ubaida ibn al-Jarrahi, al-Jarrahun ya zo ya shiga gabansa sai kauci, ya sake tararsa, da ya ga dai abu kawai sai cire kansa. To haka suka yi, qatalu aba'ahum wa abna'ahum fi nusrati.
لا إله إلا الله. وأتى في معنى هذا.
Wa utiya.
أوه. أوكي.
Utiya an zo fi ma'ana haza, cikin ma'anar wannan.
أوكي. في معنى هذا بما يلوه له نونق.
Lahu raunakun, wato wanda kyakkyawan zance wato yake bayyana daga gare shi.
To wa yujibu minhu zubrijun.
Zibirjun, sannan kuma zinare wanda yake ba da mamaki ya zo.
To lautiya eh.
Lauhitija ilaihi, da an buƙaci yin haka wa huƙiƙa, kuma aka zo tabbatarwa nan alƙali fa kansa yake karewa.
Wa hukika. To.
Yana ce kar ka ɗauka ya rauni duk wa'annan abin da ya kawo, da an buƙaci wani abu da tabbata ce sai na yi.
To. Eh. To.
Da kunna ƙarƙaddamna lakinna ƙaddamna min bayanin mu'jizati nabiyina sallallahu alaihi wasallama, mun bayyana mu'jizar annabi mai tsira da wancan Allah, wa zuhuriha, da bayyanata, ma yughni an rukubi buduni hazihil masalik, wanda ya wadatar ga buran hawa ko shiga cikin hazihil masalik, wa'annan lunguna, a shiga can a fita can a shiga can, wata wajen karɗaɗa ya fito da wannan hujja ya fito da wannan hujja, shi da ba sai an zo ba.
Lakinna eh, lakinna قدمنا من بيان معجزات نبينا صلى الله عليه وسلم وظهورها ما يغني عن بدون هذه المسألة. To وظهور
Wa zuhuriha, da kuma fitarta.
وظهورها وبالله أستعين
Wa billahi asta'in, to Ubangiji nake neman taimako.
وهو حسبي ونعم الوكيل.
Wa hasbi ni'mal wakil, wa hasbi ni'mal wakil. To sai mu karanta addu'ar sa da yi a ƙarshe.
الحمد لله. To ina san sai
Sai mu tashi wa ila Allah ta'ala jazirul dara'ati.
Wal minnati bi qabuli ma minhu liwajhihi wal afwi amma takhallalahu min tazayyunin wa tasannu'in li ghairihi. Yace wa ila Allah ta'ala, ka Ubangiji maɗaukaki ne jazilud dara'ati, ad-dara'atul jazila, wato kaskantar da kai mai gwabi, wal minnati da kuma baiwa, ita tana gurin Ubangiji, ya kaskantar da kai kuma ya yarda akwai baiwa. Bi qabuli, na karɓar ma minhu, wanda ya kasance daga falalar Ubangiji subhanahu wata'ala, shine ya hore min na yi amma li wajhihi, saboda zatin Allah na yi. Sannan wal afwi amma takhallalahu, ina neman afuwarsa cikin abin da ya dinga rarratsawa tun daga juzu'an da i da babobin da i da fasalan da i. To kiga akwai wani abu da ya rarratsa min tazayyune na yin kwalliya wa tasannu'in da kuma ɗaukan mataki na ba gaira ba dalili na irin kai wata dan ka burge ka jera wani ba a yi saja'i amma li gairihi, ba wani ba dan Allah ba. Wataƙila mutuntaka ta sa yayi wani abu ko dan ya darja wani, ya ce to yana neman Ubangiji ya masa afuwa akan wannan. Wa an ya habala na zalika, muna fatan ya ba mu wannan, shine ya karɓi aikin kuma ya afuwar bi jamili karamihi wa afwihi, da kyakkyawan karamcinsa da kuma rangwamansa. Amma saboda misali ma auda anahu, kamar abin da kuka cusa a littafin. Min sharafi mustafahu wa aminu wahayi, darajar zaɓaɓɓensa kuma amintaccensa a wahayi, mun saka abin da ya shafe shi. Wa asharna bihi juhunana, saboda shi muka hana idan mu bacci da tatabbu'i fada'ilihi, domin bin falalolinsa, falalarsa muna binta tunkan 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 muna sakatowa. Wa amalna fihi hawadirana, sannan mun yi amfani da basiranmu min ibrazi khasa'isihi, na fito da khasa'is ɗinsa wanda Allah ke bance shi da shi, na abin da ya wajabta masa bai wajabta al'umma ba, da abin da ya haramta masa bai faranta al'umma ba, da abin da ya halatta masa bai halatta wa al'umma ba, wa wasa'ilihi, da kuma darajojinsa. Wasa'il wato darajoji shine na ash-shafa'atul uzma da kuma liwa'ul hamdi. Wa'annan su ne wasa'il ɗinsa, abin da suke fasanta shi ga Allah, Allah ya fifita shi akan sauran halitta. To ya ce to mun yi amfani da basiranmu domin fito da wannan. Muna roƙonsa wai hamiya a radana, ya kare mutuncinmu an nari hilmu qadati, daga wutarsa wacce take horarriya, saboda mai lihimayatina karima irdihi, saboda karewar da muka yi wa mutuncinsa mai girma. Wai ja'alana in la yuzadu idza zida al-mubaddilu an haudi. Ya sanya mu cikin wanda ba za a yi wa kore kare ba, idza zida al-mubaddilu an haudi, idan aka kori masu canza addini daga taukinsa alayhi salam. Allah ya mu. Wa yaj'aluhu lana, ya sanya littafin gare mu, waliman tahammama diktitabihi, da wanda ya himmantu wajen rubuta shi, waqta sabihi, da tsoruwartarsa, sababan ya zama tsani, ya silu na bi asbabihi, da zai sadar da mu da sababin annabi alaihi salatu wasallam, tafarkinsa kenan, tafarkunsa wanda ya shigar da mu cikin tafarkunsa alaihi salam. Wa zakhiratan, da kuma ajiyar lada, najiduha yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdara, yanda rai za ta ga abin da ta aikata, wato daki daki an zo mata da shi.
Nahuzu biharida, mu rabbauta da ita, mu rabbauta da yaddarsa, waje zila sawabihi, da gwaggwaban ladansa. Waya hussana biki sisa zumrati nabiyina wa jama'atihi, biki sisa ya keɓance mu, biki sisa zumrati nabiyina, da zaɓaɓɓun al'umma annabin wa jama'atihi, kuma da jama'arsa. Wai hashurana, ya tashe mu gobe alƙiyama fir ra'ilul awwali, cikin ayarin farko, wa ahlil babil aymani, ma'abotan ƙofar hannun dama, min ahadi shafa'atihi, daga cikin ma'abota shiga cetonsa alaihi salam. Wa nahmaduhu ta'ala, muna gode masa maɗaukaki alama hada ilaihi, alama hada ilaihi min jam'ihi, abinda ya shiryar da mu na haɗa wannan littafin, wa alhama, ya kimsa mana, wa fatahal basirata, ya kuma buɗe basirar mu da darki haƙa'iƙi ma auda'anahu, domin riskar haƙiƙa abin da muka saka a littafin. Wa fahama, ya fahimtar da mu. Wa nasta'izuhu jalla ismuhu, muna neman tsire a wurinsa, sunansa ya buwaya ya ɗaukaka, min du'a ila yusma'u, da addu'a da ba a karɓarta, wa ilmin la yanfa'u, da ilimin da ba shi da amfani, wa amalin la yurfa'u, da aikin da ba a ɗaga shi zuwa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-jawadu allazi la yukhayyibu man amalahu, Ubangiji shine mai kyauta wanda baya tozarta wanda ya nufe shi da buƙata. Wala yuntasaru man khazalahu, wanda duk Allah ya tabar to ba mai iya taimakon sa. Wala yaruddu da wata alqasidina, shi ne da baya juyar da addu'a wanda suka nufe shi da gaskiya. Wala yusiluhu amalal mufsidina, baya gyara aikin miyagun mutane suka yi mummunan aiki. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Wa salatuhu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin khatimin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kaseera, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar.
Farko, alhamdulillah, ya tabbata ga Allah wanda ya halicce mu kuma yi mu musulmi, ya kuma yi mana alfarma da isani, ya ba mu wata Ramadan, muka kuma shige shi, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, muka fara karatuna tun daga ranar farko har zuwa yau. To alhamdulillahi ala zalik. Na biyu, ina jan hankalinmu akan yawaita istighfari. Idan Ramadan ya zo ƙarshe, istighfari ake. Zamanin Umar ɗan Abdul Aziz radiyallahu anhu, rubuta sakula ake ta gwamnati a aika ƙasa-ƙasa a ruɗe da yin istighfari ko Allah ya karɓi azumin. Dan magiya ake wa Allah, shekara 6 ake, wata 6 ake ana roƙon Allah ya karɓi Ramadan. Sannan ai wata 6 ana roƙon Allah, Allah ya kai mu Ramadan. Saboda haka mu ta istighfari, wannan azumi da muka yi, da qiyamul layl da infaqi da azkaru, to Ubangiji ya taimake mu. Allah ba dan halinmu ba sai dan falalarsa da rahamarsa da minnarsa Allah ya karɓi ayyukanmu. Sannan ina jan hankalinmu akan mu zama masu sasanta tsakanin 'yan uwa. Kar mu dinga barin baraka tsakanin mutane, ana gaba, zumunci yana lalacewa.
Makota da makota, abokan hulɗa da abokan hulɗa, 'yan uwa da 'yan uwa, to mu dinga ƙoƙarin sasanta tsakanin mutane. Babu wata sadaka da ta wuce sasanta tsakanin mutane lada. Sannan ina ƙara jan hankalinmu a kan mu bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen kula da haƙƙin makotaka. Yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Malaika Jibrilu bai gushe ba ina man wasiya akan makoci, sai na tsammaci wahayi zai zo a ce makoci ya mutu, makoci zai gaje shi. Sannan ku kula da sada zumunci, yi haƙuri da 'yan uwanmu. Zumunci babban abu ne da ba a barinsa. Sannan ɗan uwa duk abin da zai maka kai haƙuri. In baka yi haƙuri da ɗan uwanka ba, za ka yi haƙuri da wanda ba ɗan uwanka ba, dai rayuwa ce. Sannan kuma ɗan uwa riga ƙaya ce, ka sa shi ta soke ka, ka tuɓe shi kai tsiraici, dole sai kai haƙuri da shi. Sannan mu kula da tarbiyyar 'ya'ya. Barin tarbiyya shi yasa yara suka lalace, suka ba su da amfani, suna zama kuma haɗari da barazana ga al'umma. Sannan ina jan hankalin maza su kula da ɗaukar nauyin iyalinsu. Mafi yawa a yanzu mazaje sun karaya, sun mutu a zuci, ba su fiye ɗaukar nauyin iyalinsu ba, sun bar mata sun zama kamar taɓaɓɓu wajen yadda za su riƙe kansu da su da 'ya'yansu. In abu ita so, ko da a makaranta ne na yara, sai dai uwa ce za ta yi ta fafutuka ta je uban ba ruwansa. To ya kamata mu kula, mata na haƙƙi ne a kanmu. Ubangiji sai ya tambaye mu duk abin da yake nasu, in ban ba su ba, to sallolinmu za a ɗauka a biya su. Sannan babu abin da Allah yake ba da lada in dai infaki za ka yi da ya kai ladan da ake ba wa iyali, abin da aka ba iyali suka ci. Sannan ina sake jan hankalinmu a kan mu zama masu tsantsini da taka tsantsan wajen yin mu'amala, mu zama muna tacewa, muna ƙoƙarin cin halak gwargwadon ikonmu. Domin in babu cin halak, duk abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ba zai amfane mu ba. Don ba wanda Allah zai karɓa, inda ka san ka kife ƙwarya ka dinga zuba tsaba ba za ta wato haka duk abin da za ka yi na kirki, ka karanta Ƙur'ani, ka yi sallah, ka yi duk abin da za ka yi, Allah ba karɓa ba zai, in dai haramun ta da mutum. Sannan mai ƙoƙari mu zama masu ba da amana. Duk inda amana take, ta gidan aure, miji ya kiyaye amana aure, mace ta kiyaye amana aure, abokin hulɗa ya kiyaye amana abokin hulɗa, ɗan uwa ya kiyaye amana ɗan uwa, maƙoci ya kiyaye amana maƙoci, mai mulki ya kiyaye amana talakawa, talakawa su kiyaye amana mai mulki. Sannan ina jan hankalinmu mu kula da fidda zakar fidda kai. Annabi alaihi salam ya fallanta ta a kawuna, ba ta nisabi ba ce. Ta nisabi ita a dukiya, wannan kuma ɗan adam ɗin ne gundarinsa, da ɗa da bawa da yaro da babba, duk ko ne an farlanta masa. Saboda haka mu duba girman wanda ya farlanta zakar. Saboda haka mu daure mu dinga ba da zakar nan, kar mutane su dinga sakaci a wajen fidda zakar fidda kai. Sannan ita ana so ka fidda ita kafin ka je idi, to ta karbu, ta zama zakar fidda kai. Ma in ka bari ka da daga idi, to sadaka ce daga sauran sadakoki, in an so a karɓa masu ba za a karɓa ba. Ya kamata mu kiyaye wannan, mu fidda ita. Zukatanmu suna so, muna jin daɗi cewa mun bi Annabi alaihi salatu wassalamu akan wannan. To sai addu'a, mu zo muna yin addu'a ta duniya da ta lahira. Domin mu musulmi shi'arinmu, tambarinmu shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mu zama mun rungumi duniya, mun rungumi lahira, mu roki wannan, mu roki wannan. Karka ce lahira kaɗai zaka roƙa, karka ce duniya kaɗai zaka roƙa, duk biyun zaka haɗa, me shi zai baka. In ka koma ka ce lahira kaɗai zaka yi, to mutum ya sauka daga gwadaban Annabi alaihi salam. In ya ce duniya zai bi ita kaɗai, ya sauka daga gwadaban Annabi alaihi salam. In ya haɗa biyun, to shine ya samu hanyar da ake buƙata. Ya kamata mu mai da hankali akan wannan, yi wa 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya addu'a, marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya musu, ya yi musu, mai musu kafara. Wanda suke cikin wani ƙangi na rashin yanci Ko wata fitina da ta same su, mu roƙi Allah ya yi musu. Duniyar musulunci yau inda take aka sa ta a gaba, Allah ya ba ta goyon baya, Allah ya tsaya musulmi, Allah ya gyara halayen musulmi, mu dawo kan tafarkin da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalamu a kansa. To sannan a ƙarshe zikiri da aka gama, to yau za a sake ɗora sabo, shine al'afu ar-ra'uf, al'afu ar-ra'uf, al'afu ar-ra'uf, al'afu ar-ra'uf, al'afu ar-ra'uf. Shi za a yi miliyan 14. Sannan salati da abin da mutum ya dinga rufe da salati 10. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Allahumma id alaina Ramadan awaman adida wa azminatan madida wa nahnu fi islamin wa izzin wa mana'a. Allahumma id alaina Ramadan awaman adida wa azminatan madida wa nahnu fi islamin wa izzin wa mana'a. Allahumma id alaina Ramadan awaman adida wa azminatan madida wa nahnu fi islamin wa izzin wa mana'a. Wanda suka dasa wannan karatu, amma yau muka zo mu muke yi, wanda lokacin da ake yi wucewa muke ma ba san me ake ba. To Allah ka haskaka kaburburansu, Allah ka yi musu ruwan rahama, Allah ka kusanta su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu akan tafarkin da suke kai, da suka kare akai. Allah kar ka bari mu zame, Allah kar ka bari duniya ta aure mu, Allah kar ka bari shaidan ya ribace mu. Allah ka raba mu da sharrin nafs, Allah ka raba mu da sharrin sayyi'atul amal, Allah ka yi mana tsari daga sharrin Yahuda da Nasara da mabiyansu. Allah ka cika mana da imani, Allah ka cika mana da imani, Allah ka cika mana da imani. Allah ka yi mana tsari daga azabar kabari da fitinarsa. Allah ka yi mana tsari daga su'ul hisabi. Allah ka yi mana tsari daga ahwali yawmul qiyamati wa rafatihi. Allah ka yi mana tsari da addardu min haudil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana tsari daga zallatul qadami ala sirati. Allah ka yi mana tsari daga azabun nari wa su'il masiri. Allah ka shigar da mu aljanna ba tare da azaba ko hisabi ko uquba ba. Muna roƙonka Allah alfirdausil a'la. Allah muna roƙonka alfirdausil a'la. Allah muna roƙonka alfirdausil a'la. A wajen salatin Annabi alaihi salamu, Allah muna roƙonka ka sanya mu min khairil musallina wal musallimina alaihi salam. Allah muna roƙonka a cikin bayinka, Allah ka mai da mu na musamman. Masoya Annabi sallallahu ka mai da mu masoya na musamman. Allah bayinka ka mai da mu bayinka na musamman. Masoyan manzanka sallallahu alaihi ka mai da mu masoyansa na musamman. Allah ka mai da mu a cikin bayinka na musamman. Ka mai da mu a cikin masoyan manzanka sallallahu alaihi wasallama masoya na musamman. Allah ka haɗa mu da Annabi alaihi salatu wassalamu fi fil firdausil a'la. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ka saka wa alƙali Iyad da alheri. Allah ka saka masa da alheri. Allah ka saka masa da alheri. Allah ka karɓa abin da Allah ka ninninka masa. Allah ka fahimtar da mu littafin. Allah ka fitar da gilli a cikin zukatanmu akan abubuwan duk da ya rubuta. Allah ka kauda mu daga yi masa hassada ko sukansa ko ganin bekensa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin.